Bismillahirrahmanirrahim. A gidan marayu. Babi na 12. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda tana gama faɗin haka ta juya ta fice a falon ta yi ɓangarenta. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kallon su ya ɗaya bayan ɗaya ce, Fatima ba ta da wajen zama sai gidan nan, da yardar Allah. Insha Allah sai ta zauna a gidan nan. Bari mai martaba ya dawo. Tun da ƙarfin gaske tako daga inda yake. Ya ɗaga Fatima da ke durƙushe hannunta a kanta. Ta dafe inda ta buge, tana fama kuka kamar numfashinta zai ɗauki. Janta yake yi suka fice a ɗakin Hajiya Babba, ta biyo su. Tana yayyafa bala'i. Tana faɗin, ai da ka bar ta da yanzu na ba da umarnin sarkin baka ya soke ta. Kowa ya huta, sha sha sha, mu zuba. Haka ta jiyo falon tana kumfar baki. Gwaggwarahi tana taya ta suna zagin Yarima tas. Fitowa suka yi harabar masarautar, suna tafiya a hanya suka yi kicibis da Kausar da Afi. An dawo daga gidan waziri. Masu tsaron su suna take musu baya. Tun daga nesa Afi ta kafe yayin nata da ido, ganin yadda yake jan yarinya a hannu har suka zo za su gifta su. Kallo Afi ta bi su da shi hankalinta a tashe, ganin yanayin yayin nata, yayin da Kausar ta taɓe baki ta bi su da harara. Gudu kawai yake shararawa a mota kamar zai tashi sama. Bai taɓa tsintar kansa a mummunan ɓacin rai irin na yau ba. Sannan babban tashin hankalinsa mahaifiyarsa ta yi fushi da shi har da zubar da hawaye a kansa. Ita kuwa Fatima kuka yinsa take yi zuwa wannan lokacin, kukan da take ya ɗauke ɗif kamar an yi ruwa an ɗauke. Babu abin da take yi sai ajiyar zuciya. Wani gida daban ta ga sun nufa, da sauri ta waigo tana kallon sa. Ko kallon inda take bai yi ba, fakin motar sai ya fito har ya nufa hanyar shiga gidan. Sai ya hangi wata mota a can gefe tana yi masa hon. Da alama mutum ne a ciki. Juyowa ya da sauri ya nufi wajen mota. Ahmad ne ciki, abokinsa shi ma. Ganin Yarima da sauri ya kashe motar da dama fita zai yi ya fito. Fatima ma fitowa ta yi tana takowa a hankali, kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Cikin kiɗimewa Ahmad ya kalli Yarima ya ce, "Ranka ya daɗe, lafiya na ganka a yamutse haka?" "Ina fa lafiya Ahmad. Ina cikin damuwa friend, ni da Fatima ne gata nan." Da sauri Ahmad ya juyo yana kallon wadda aka kira da Fatima. Kallonta yake sosai daga sama har ƙasa, a zuciyarsa ya ce, "Lallai babu ƙarya wannan yarinya kyakkyawa ce." Irin kallon da Ahmad ke mata ya bawa Yarima haushi. A fusace ce, "Dalla malam, wannan wani irin kallo ne, sai ka ce tsohon maye?" Dan sosa kai Ahmad ya wayance ya juye ce, "Yanzu me ke faruwa?" Nan Yarima ya kwashe abin da ya faru ya faɗa masa komai. Bai ɓoye masa ba. Jinjina kai kawai yake yana jinjina irin wannan ƙarfin hali na Yarima. Sannan ya ce, "To kai abokina, mai zai hana ka maida ta gidan Abdul zuwa wani lokaci?" "Dakata malam. Ai na san da gidan Abdul ɗin na kai ta gidanmu, saboda ni na san abin da nake nufi da haka. Kuma a gaskiya ba zan iya ba wa kowa riƙonta ba. Ba zan iya bari Fatima ta yi nisa da ni ba, saboda abin da na ƙudura a raina a kanta. Na zo ka bani shawara, kana min wata magana mara daɗi." Murmushi Ahmad ya ce, "To yanzu shawarar da zan baka, ka ɗauke ta ka kai ta gidan Abdul zuwa gobe, kafin mai martaba ya dawo kamar yadda ka faɗa." Ajiyar zuciya Yarima ya sauke ya ce, "To shikenan, zan yi haka. Kuma na san mai martaba baya ƙyamar talakawansa. Shi mai tausayi ne kuma mai adalci ne ga na ƙasa da shi. Na san sai dai idan ban bayyana masa buƙatata da hujjojina ba, zan yi na'am da maganata. Na gode, bari mu je." Juyawa ya inda Fatima ke tsaye a rakuɓe ya kalle ta. Nan da nan tausayinta ya kama shi. "Fatima, mu je ko in kai ki wajen Abla?" Gyaɗa masa kai ta juya ta nufi inda motar Yarima take, ya biyo bayanta. A can gida kuwa wajen Hajiya Babba da Gwaggwo Rahi sun gama tsara komai akan auren na Yarima da Dijama. Sannan ta yi wa Gwaggwo Rahi alƙawarin da zarar mai martaba ya duro masarauta, za ta gabatar da wannan shawara da suka yanke. Insha Allahu za ta san yadda ta yi ta ƙullawa Yarima makirci akan auren Dijama, ko don ta rama mata abin da Yarima ya yi mata. A haka suka yi sallama Gwaggwo Rahi ta baro masarauta. Ni kuwa ina mamakin wannan al'amari, ranka ya daɗe. A cewar mutane babu abin da suka sawa zuciyoyinsu sai son kai da son zuciya. Menene aibin Fatima? Meye abin kyama a wajen wannan yarinya da ta kasance baiwar Allah? Ƙwalla ce ta ciko a idanuwan Abla tana rungume da Fatima tana kuka mai ban tausayi. Ni kwa ranka ya daɗe.
Mai zai hana ka bar min riƙon Fatima a wajena na har abada? Aure ya raba ni da ita. Tunda ka ga halin da ake ciki, mutanen gidanku ba sa ƙaunarta. Idan ka kai ta baka san irin zaman da za ta yi a can ba. Gauran numfashi Yarima ya sauke haɗe da furzar da iska daga bakinsa sannan ya ce, Yi haƙuri barista, ba zan iya bar miki riƙon Fatima ba. Alƙawarin da na ɗaukar wa kaina akan ta insha Allah ko ana muzuru ana shaho sai na cika shi. Na fi so ta zauna a kusa da ni. Daidai da minti ɗaya ba na so Fatima ta yi nisa da ni. Yau ma na kawo ta ne ta kwana a nan zuwa gobe idan mai martaba ya sauka da safe. Idan mun tattauna da yamma zan zo in ɗauke ta. Akwai dalilin da yasa nake son Fatima ta zauna a can ɗin. Gaba kaɗan za ku sani. Har ga Allah Abla bata so ba da wannan shawarar da Yarima ya yanke. Amma babu yadda ta iya, ya fi ta iko da Fatima. Sai misalin ƙarfe 8 na dare ya shiga gidansu. Direct ɓangaren Mama ƙarama ya da sallamar sai ya shiga. A ciki ta amsa masa sannan ta juya baya. Mama, da sauri ta katse sa ta hanyar ɗaga masa hannu sannan ta ce, Tashi ka fita in dai wannan maganar ce bana buƙatar ta yanzu. Ƙofa ta nuna masa ya miƙe jiki a sanye ya kalli Afi ya ce, Da faman ruwan zafi ki kama. Kallonsa ta yi cike da tausayin ɗan uwan nata ta ce, To yaya? Ya fice. Afnan ta biyo bayan sa har ɓangaren sa a ƙofar shiga side ɗinsa ta yi kicibis da baiwarsa da ke kula da shi. Hannunta ɗauke da fruit za ta kai mishi, Afnan ta yi gyaran murya da sauri ta zube a ƙasa. Tana kawo gaisuwa. Ba tare da ta amsa ba ta ce, Lantana koma ki faɗa wa Sa'adi ta dafo Yarima ruwan zafi a kawo masa. Ƙara durƙusawa Lantana ta yi ta ce, An gama ranki ya daɗe. Wucewa Afnan ta yi ta shige bakin ta ɗauke da sallama. Lokacin yana tsaye ya cire kayan jikinsa ya sanya jallabiya cream color. Yana ƙoƙarin zama a kujerar da ke ƙaramin falonsa. Wuri ta nema ita ma ta zauna fuskar ta ɗauke da alhini ta ce, Allah ya huci zuciyarka yaya. Ashe abin da ya faru kenan yau. A gaskiya na tausaya Fatima irin cin zarafi da cin mutuncin da aka yi mata. Abu ɗaya ne nake so yaya ka kwantar da hankalinka. Ni na tabbatar da cewa abin nan da kake shirin yi abu ne mai kyau, kuma hakan zai jawo wa masarautar mu kima da daraja a idon mutanen gari waɗanda suka san da abin da ya faru. Sai dai fa gaskiya Fatima babu wanda zai ƙaunace ta. Sai ta yi haƙuri don gaskiya lamarin akwai sarƙaƙiya. Tunda Abba ta fara magana ya ƙure ta da ido tamkar mai nazarin wani abu. Har ta ƙarasa sannan ya ce, Na sani Little kuma ba zan taɓa canja ƙudurina ba akan abin da na yi niyya. Girgiza kai kurin Afnan ta yi sarai ta san taurin kai irin na yayanta. Ba zai taɓa canja ƙudurinsa akan abin da ya niyya ba. In ba yanzu ba ma, da wannan abu ya faru shi ko magana ma bata dame sa ba, balle shiga hurumin mutane. Nisawa ta yi ta sauke sassanyen ajiyar zuciya ta ce, Allah ya samu dace. Amin kawai ya ce ta miƙe ta yi masa sai da safe. Lokacin da Lantana ta shigo hannunta ɗauke da babban faranti da jug da cups a kai. Gwaggo Rahi ce can ƙuryar ɗakin yaranta 'yan mata sun yi shirin kwanciya dukkansu. Amma zantawa suke kuskus a ƙuryar ɗaki. Wai mama yanzu yaya Kabir ne ya haƙiƙanci akan wannan yarinyar da gaske? To me haɗinsa da ita? Ƙasa da murya Gwaggo Rahi ta yi ta ce, Wa ya sani Dija ma? Ai mu tunanin da muke ma yana da sa hannu a kisan Habibu. Ƙila shi yasa ya haƙiƙance akan sai yarinyar ta dawo gidan sarauta. Ni wannan kyakkyawar yarinyar ma zargin da nake yi babu wata marainiya. Ƙila budurwarsa ce mata alƙawarin aure bayan ta kashe Habibu. Zumbur Dija ma ta miƙe ta dafe ƙirji ta ce, Mama, yanzu kina nufin bayan ya goya mata baya a kotu kuma ya ɗauko ta ya kawo ta masarauta da zama? Me yake nufi da haka? Shi kaɗai ya san ƙudurinsa shi da uwarsa. Ai ni yanzu raina fes tunda aka yi haka. Kan kowa zai rabu a gidan kuma Hajiya Babba ta yi na'am da maganarki. To na san babu makawa aurenki da Kabiru. Murmushi Dija ma ta sauke ta ce, ai kuwa ni ce zan rama wa Habibu duk abin da aka yi masa. Na sanadiyar ransa da aka yi na ƙudura aniyar sai na salwantar da rayuwar Kabiru. Matuƙar ina numfashi. Zaro ido Gwaggo Rahi ta ce, kina hauka ne? Ki san me kike faɗa kuwa Dija ma? Jinjina kai Dija ma ta yi ta kalli uwarta ta ce, na san shirin da zan yi a kansa kafin in kashe shi sai na haifi magajinsa. Sannan kafin in kashe shi sai na nakasa rayuwarsa. Ya zama tamkar mutum mutumi. Jinjina kai Gwaggo Rahi ta yi tana murmushi ta san niyyar ‘yar tata. Ai ni gobe da yamma da gayya zan je gidan yi wa ɗan uwana barka da zuwa in ji mai zai faru. Tun sassafe ma'aikatan gidan suke kaiwa da komowa wajen shirye-shiryen kayan abinci wanda za a tarbi mai martaba da shi na girke-girke da kayan ciye-ciye. Duk inda ka bi sasan masu aiki ƙamshi ke tashi.
Kasantuwar kowa ya san idan sarki ya yi tafiya rangadi, to da safe yake sauka. Misalin ƙarfe 9:30 gida ya kacame da hayaniya da busa irin na algaita. Kasantuwar masarautar Barayar Zaki masarauta ce ta gargajiya mai ɗimbin tarihi. Duk wanda ya ji wannan busar ya san cewa sarki ne zai shigo ko zai fita. Yarima na kwance a ɗakin sai ya ji hayaniya ta ƙi ƙarewa. Gashi yana so ya ɗan rintsa saboda rashin samun isasshen bacci da bai yi ba daren jiya. Ga matsanancin ciwon kai da ya kwana da shi. Gyara kwanciya ya janyo bargo ya lulluɓe har tsakar kansa. Amma ina hayaniyar 'yan rakiyar sarki da ke shigowa da dawakai. Wasu da mota ba za su bar shi ya yi baccin ba. Ƙafarsa ya zura ƙasa ya miƙe faɗa bazo don ya yi wanka. Ɓangaren su Mama Ƙarama da Hajiya Babba kuwa, kowaccensu sanye take da haɗaɗɗiyar lafaya mai tsadan gaske. Sun hallara a babbar fadar sarki inda duk jama'ar gidan suke shigowa suna kawo gaisuwa, suna fita. Fuskar mai martaba ɗauke da murmushi yake karɓar gaisuwa. Har kowa ya watse, ya kasance daga shi sai iyayensa. Inda Afnan ke zaune ya kalla, ya kasance daga shi sai iyalansa. Inda Afnan ke zaune ya kalla ta sha kwalliyar ta yi kyau da ita. Murmushi ya sakar mata ya ce, uwata, Ummul Khairu autan masarautar Barayar Zaki, ya aka yi ne? Rankwafawa Afnan ta yi cike da ladabi ta ce, na yi matuƙar farin cikin ganin Abba na cikin ƙosasshiyar lafiya. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Jinjina kai mai martaba ya cike da jin daɗin kalaman Afnan. Ya juya ga Kausar wacce ta haɗe fuskar ta babu yabo babu fallasa ya ce, na yi farin cikin ganin ki zinariyar masarautar Barayar Zaki. Ya ga mai martaba. Murmushi mai ƙayatarwa Kausar ta yi haɗe da jin daɗin wannan kirari. Da dukkaninsu kowa da irin wanda yake yi masa cikin zolaya. Ɗan rankwafa ta yi ta ce, barka da zuwa mahaifina. Fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ja da ran mai martaba. Tana murmushi ta ƙara shi zancenta. Jinjina kai sarki ya ce, lafiya ƙalau Alkausar. Juyawa inda matansa ke zaune wuri ɗaya jere. Ya kalla Hajiya Babba cikin murmushi ya ce, na yi matuƙar farin cikin ganin uwar gida sarautar mata. Wannan masarauta ta Barayar Zaki, ina fatan na same ku lafiya. Ke da ƙanwarki sarauniyar masarautar Barayar Zaki. Mama Karama murmushi ta yi ta dukar da kanta ƙasa alamar girmamawa da gaisuwa. Jinjina kai sarki ya yi amsa gaisuwarta, sannan Hajiya Babba cikin fara'a ta kawo ta ta gaisuwar. Dukkansu ya karɓa musu cike da farin cikin ganin iyalan nasa. Shiru ne ya gauraye fadar babu wanda ya ce uffa. Sarki ne ya gyaran murya ya ce, kowa ya zo ya miƙo gaisuwa a gare ni. Kowa ya zo ya miƙo gaisuwa a gare ni amma ban ga ɗan autan sarki ba. Kuma sarki mai jiran gado Kabiru. Karab Hajiya Babba ta ce cike da izza, yaushe zai zo yana tashin rashin kunya da rashin mutunci. Murmushi mai martaba ya yi ba tare da ya ce uffan ba. Ana haka sai ga Kabir ya yi sallama cikin fadar cikin nutsuwa. Yana sanye da riga da wando na jamfa irin na yaran gidan sarauta baƙaƙe. Sun matuƙar amsar fatan jikinsa. A matsayinsa na farin mutum. Har ƙasa ya tsugunna a gaban mahaifinsa, fuskarsa da ke tsadajjen murmushin nan nasa ya ce, barka da zuwa ranka ya daɗe, fatan ka sauka lafiya. Na yi matuƙar farin cikin ganin mahaifina cikin ƙosasshiyar lafiya. Allah ya ƙara sarki lafiya da nisan kwana. Murmushi kawai mai martaba yake yana jinjina kai. Farin cikin ganin tilan ɗan nasu ya yaƙi ɓoyuwa a fuskarsa. Sai jinjina kai yake yana kallon Yarima, wanda ke tsugunna a gaban mahaifin nasa kansa a ƙasa, cike da girmamawa. Ni kwa Fatima gani nake zaman ki a gidan sarauta zai fi miki. Domin a fahimta ta akwai wani ƙuduri da yaya Yarima yake so ya cimma, kuma dole sai da haka. Murmushin takaici Fatima ta yi, hawaye na sulalowa a idanuwanta, ta sa gefen hannunta ta share sannan ta soma magana. Aisha kenan a naki tunanin, amma babu wani ƙudurin da ya wuce alƙawarin da ya min na zame min gata a wannan duniya. Kuma in dai haka ne to duk inda nake zai iya zama gata na, tunda Abla ta ce ya bar ni a nan gidan ya ce a'a, ban kuma san me hakan ke nufi ba. Murmushi Aisha ta yi wanda har sai da side dimple ɗinta ya lotsa. Ni ko a tawa fahimtar kenan zaman ki a gidansu shine zai ba shi damar auren ki. Da sauri Fatima ta dafe ƙirji ta zaro idanuwa waje, tana girgiza kai take faɗin, Aisha ki yi shiru kada ki yi zunubi, domin wannan maganar da ke faɗa sai dai a mafarki, don abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ki duba fa ki gani, ko ni wace ce, sannan ki tuna yadda Yarima yake yi. Ni tun da muke ma bai taɓa furta min kalmar so ba, na dai san yana tsananin tausayi na. Fatima kenan, wallahi yayi son ki yake yi, ko ya faɗa miki ko bai faɗa miki ba, sannan yayi hakan ne don ya samu damar auren ki.
Jijjiga kai Fatima ke yi, zuciyarta na yi mata zafi, ta ce, Aisha, ko giyar wake Yarima ya sha ba zai taɓa aurena ba. Iyayensa da danginsa ba za su bari ba. Sannan Yarima ya fi ƙarfina, ni wace ce? Waye gare ni a duniyan nan sai Allah mahalicci na. Kuma Allah da ke da shi, Fatima, shi ke azurta bawansa a duk lokacin da ya ga dama. Saboda haka bana so ki cire rai daga rahamar Allah. Mu bar maganan nan, Aisha. Duk maganar da suke yi, Abla tana tsaye a jikin ƙofa ta harɗe hannayenta a ƙirjinta. Tana kallon su. Musamman Fatima da ke magana cikin karayar zuciya. Gyaran murya Abla ta yi musu, dukkan su suka jiyo da sauri suka dube ta. Lallausan murmushi ta sauke sannan ta ce, hirar ta isa, a zo mu je a shiga kicin mu yi abincin rana. Yanzu haka har azahar ta yi. To Abla, dukkan suka haɗa baki suka miƙe a tare. Ita ta yi gaba suka bi ta a baya don shiga kicin. Bayan sallar la'asar tawagar gidan su Gwaggwarahi da ta gidan Waziri suka shigo gidan sarki domin yi wa sarki barka da dawowa daga 'yar tafiyar da yi. Gida cike yake makil da jama'a, ko ina yara ne, samari da 'yan mata na masarautar. Wasu na hira, wasu na ciye-ciye bayan kowannensu ya ji ya kai wa sarki gaisuwa. Duk suka dawo babban falo na gidan suna zaune suna hira sama-sama. Kowacce da abokiyar hirarta. Yayin da Dija ma ta koma gefe can take shingida da kilisa tana daddanna waya, bakinta na taunar cingom. A yangance fuskar nan ta ɗau kwalliya. Yarima ne ya fito daga ɓangaren sa. Wannan karan ya yi wanka ya canja kaya zuwa wasu riga da wandon na jamfa masu kwalliya. Kalar su daban jajaye. Kansa sanye da hula baƙa ta yi masa kyau sosai. Fuskar nan babu walwala sosai ya fito ya ɓullo ta ƙofar baya, wadda za ta sada shi da main falo na gida. Ƙamshin turarensa shi ya fara karaɗe falon gidan. Dukkanin 'yan matan da ke falon sai da suka waiga don ganin wanda zai shigo. Banda Dija ma da ke taunar shingon. Bakinta yana ƙasƙas a hankali. Sallama yi musu a cike shigo falon, dukkansu suka haɗa baki wajen gaishe shi. Hannu kawai ya ɗaga musu har ya wuce ya dawo ya ɗaura fuskar sa ya ce, ina fatan dukkan ku kun yi sallar la'asar. Miƙewa suka shiga yi daidai da daidai suna ficewa ɗaiɗai da ɗaiɗai. Dija mako da ke shingiɗe zuciyarta na yi mata bugu. Sauri da sauri tunda Yarima ya shigo ta tsinci kanta a wannan yanayi. Amma hakan bai sa ta ɗaga kai ta kalle sa ba. Ɗago idonta ta yi ta saci kallonsa, sai ta gan shi tsaye, da sauri ta sauke kanta ƙasa tana daddanna wayarta. Ɗan waigowa ya kalli inda take ya kau da kai cikin wata irin murya ya ce, kefa, baki ji abin da na faɗa sauran ba kenan? Ya tsana fuska ta yi ta ɗago daradaran idanuwanta ta sauke su a kansa ta ce, ba na yi, ina hutu. Ɗan tsaki ya saki sannan ya fice a ɗakin, ta bi bayansa da kallo haɗe da taɓe baki. Gwaggwarayi ce durƙushe a gaban mai martaba suna ƙara gaisawa. Yayin da Hajiya Babba da ta kasance ita ce da girki a wannan rana, tana gefen mai martaba. Bayan sun ɗan taɓa hira da mai martaba, Gwaggwarahi ta yi masa sallama da fice a fadar. Ya rage daga Hajiya Babba sai mai martaba. Shiru ne ya biyo baya na minti 10 sannan Hajiya Babba ta ɗan durƙusa da kai ƙasa ta ce, Allah ya ja da ran mai martaba, akwai maganar da nake so mu tattauna. Jinjina kai sarki ya ce, ina sauraron ki. Na gode ranka ya daɗe. Dama wata magana ce nake so mu tattauna, kuma shawara ce nake ganin ta dace. Ina sauraron ki. Dama a game da yaran nan ne Kabir da Khadija, ‘yar wajen Rahina, wadda aka yi wa marigayi Habibu baiko da ita. Shine a ganina tunda haka ta kasance kuma yarinyar bata da manema. Duk ta sallami kowa. Shine na ce zan shawarce ka, mai zai hana Kabiru mai ya maye gurbin ɗan uwansa? Hakan shi zai cire wa yarinyar raɗaɗin rashin tsohon mijin nata. Shiru sarki ya yi na wani lokaci yana janjana lamarin. Sannan ya yi gyaran murya ya ce, wannan shawarar taki ta yi. Washe baki Hajiya Babba ta yi. Sarki ya ci gaba da magana, amma kina ganin haka ba a shiga hakkin ita yarinyar ba? Ƙara durƙusawa ta yi cike da ladabi ta ce, ranka ya daɗe, Khadija ba ta da wani zaɓi da ya wuce zaɓinmu. Kafin in zanta da kai, sai da na fara tuntuɓar yarinyar ba tare da kowa ya sani ba, kuma ta amince da haka. To alhamdulillah, na ji daɗin wannan shawarar kuma ta yi. Sannan shi Kabirin zai zo ya same ni, zan sanar masa da hukuncin da muka yanke. Wani daɗi ne ya lulluɓe Hajiya Babba tamkar ta miƙe ta taka rawa. Ƙudurinta ya cika, saura na biyu na hana Fatima zaman gidan sarauta. Assalamu alaikum. Yarima ya yi sallama cikin fadar, shine ya katse Hajiya Babba daga tunanin da ta faɗa. Takowa ya cike da ladabi ya ƙaraso kan babbar daddumar da ke cikin fadar. Ya nemi gefe ya zauna ya sunkuyar da kai, haɗe da miƙa gaisuwa wajen mai martaba da Hajiya Babba. Cike da kulawa mai martaba ya amsa wa ɗan nasa, banda Hajiya Babba da ke gefe tana jifansa da mugun kallo na tsantsar tsana da ƙiyayya. Sarki ne ya gyaran murya ya ce, ɗan halak, yanzu nake maganar ka da mamanka sai ga ka ka shigo.
Dam gaban Yarima ya yanke ya faɗi, nan da nan zuciyarsa ta shiga yi masa bugu, amma sai ya daure ya yi murmushi kawai. Sarki ya ci gaba da magana cike da kamala. Mamanka ta gabatar min da wata shawara da ta yanke game da mai da neman auren ɗan uwanka a kanka. Wanda dama ko auren ta yayi ya mutu, kana da damar da zaka kula da iyalinsa da yaransa. Balle Allah bai kaddaro hakan ba, saboda haka mamanka ta kawo min shawarar hakan. Ni kuma na ga dacewar hakan. Me ka gani? Jikin Yarima rawa kawai yake yayin da ilahirin network ɗin jikinsa gaba ɗaya ya ɗauki. Zufa ce ke tsatsafowa a goshinsa. Da ƙyar ya iya motsa baki ya ce, "Ba ni da wani iko da zan ja da shi akan hukuncin iyayena, duk hukuncin da suka yanke a kaina daidai ne. Yanzu haka tafe nake da wata buƙatar zuwa gare ka, mahaifina." To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.